Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. We give thanks to Allah subhanahu wa ta'ala who has blessed us with this very important moment in our lives. This is one of the great favors of Allah subhanahu wa ta'ala, granting you life and giving you the opportunity to observe one of the legislated prayers which are very important in the deen. It is one of the symbols of Allah subhanahu wa ta'ala, a symbol which signifies the taqwa of a person. Allah subhanahu wa ta'ala tells us that whosoever honors the symbols of Allah, then it is an indication of piety in his heart. Then in essence, whoever does not honor any symbol of Allah subhanahu wa ta'ala, no matter how little one may consider it, then that person lacks taqwa. Muna wa Allah mai girma da godiya ɗaukaka da ya azurta mu da dama da rayuwa, ya kuma ba mu aron lokaci muka kasance masu halartar wannan zama ko kuma wannan sallah wacce take mai girma a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani ɗaya daga cikin alamomi wanda ke tabbatar da takawa a zuciyar bawa shine ya kasance yana girmama alamomi da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a doron ƙasa. To wannan tana ɗaya daga cikin alamomi da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana a matsayin mu na musulmi. Rana ce mai girma, rana wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta Hajjul Akbar. Allah mai girma da ɗaukaka, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan al-yawmun nahar rana ce mafi girma a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Allah subhanahu wa ta'ala has blessed this day and made it one of the most important days through the mouth of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, where he mentions that the most important day in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala is al-yawmun nahar, the day of sacrifice, and that is the 10th of Dhul Hijjah. Then he said sallallahu alaihi wasallam, thumma yawma qarrin, then the following day, that is the day that follows it, which is the 11th day of the month of Dhul Hijjah. Oh brothers and sisters, it is something that nobody would deny. It is a fact that everybody understands that we are in a state in which people are suffering, people are trying to survive, people are trying to get what to eat, people are trying to get what to live on. But the reality is Allah subhanahu wa ta'ala has legislated whatever it is, every single person is going to eat until the very day he dies. Sanin mu ne cewa kowa da muka gani yanzu a rayuwa yana ƙoƙarin ya nemi abin da zai sa a bakin shi. Kasancewar rayuwa ta yi tsanani, al'amura sun yi wahala, kayan masarufi sun yi tsada a kasuwanni, abubuwa sun ƙuntata wa jama'a. Amma kada mu manta cewa Allah mai girma da ɗaukaka da ya halicce mu ya tabbatar da arzikin kowa har ranar da zai koma gare shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ba zai tauye wa kowa abin da ya rubuta mishi ba. Based on that, we should understand, O believers, those that Allah subhanahu wa ta'ala had given the capacity, the ability, what to eat, then they should understand that they need to share with others. Ya kamata waɗanda Allah Maɗaukakin sarki kuma su gane cewa ya azurta su suna da abin da za su ci, to su ma su taimaka ma waɗansu. Domin me? Domin Allah mai girma da ɗaukaka ya sa wannan abincin da ya azurta su da shi a matsayin jarrabawa. A matsayin jarrabawa za su yi amfani da shi domin kusantar Allah mai girma da ɗaukaka, domin yin abin da ya dace, ko za su taƙaita su ajiye a aljihunsu su hana mutane, duk da cewa mutane suna buƙatan. Kada mu manta, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar mu yi sadaka. Kada mu manta ayoyin Alƙur'ani bila adadin, Allah mai girma da ɗaukaka yana tabbatar mana cewa mu bayar daga abin da ya bamu. Kai, akwai inda Allah mai girma da ɗaukaka ma yake cewa ku bayar daga abin da na mallaka muku na baku aro. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ku bayar daga abin da muka mallaka ku akai. Tunda Allah ya ce ku bayar daga abin da mu muka mallaka ku akai, to tabbas in ka bayar shi da ya baka lallai zai ƙara maka. Let us not forget, O believers, that Allah subhanahu wa ta'ala endowing you with what to eat, endowing you with what to have, what you have in your pocket, you should understand that Allah subhanahu wa ta'ala wants you to share. It is a test. It is a test. The Prophet sallallahu alaihi wasallam has categorically mentioned to us that wealth is a test for people. Depending on how you decide to use it, if you decide to give it to others, then you have done exactly what Allah wants from you. Allah subhanahu wa ta'ala mentions, وَأَنْفِقُوا مِمَّا جَعَلَكُمْ مُسْتَخْلَفِينَ فِيهِ. Give out from what we have made you successive inheritors over. So on that note, whatever you think you have, don't keep it to yourself. We sometimes have surplus. Some of us have what to eat for The following year, not only this year, but the following year. But beside you, your neighbor is someone who has not eaten yesterday and does not know what to eat today. So why not give out? Understand that when you give out, Allah subhanahu wa ta'ala has promised to give you. Allah subhanahu wa ta'ala, He promises to double whosoever gives out for His sake. Allah subhanahu wa ta'ala does not fail His promise. Kada mu manta Allah mai girma da ɗaukaka ya yi alkawarin ninka wa duk wanda ya bada abin da ya bashi. Allah mai girma da ɗaukaka kuma baya saba alkawarin shi. In har ka bayar, to ka tabbatar cewa zai baka. Tunda dama wanda kake da shi ɗin shi ya baka, to me zai hana ka bayar? Me zai sa ka yi rowa? In ka yi rowan ma, ƙarshen ta mutuwa za ka yi ka bar shi. Ba za a binne ka da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana idan mutum ya mutu abubuwa uku ke bin shi. Guda biyu za su dawo su bar shi da ɗaya. Ɗayan da za su bar shi da itan nan, ita za ta kasance tare da shi a cikin kabari. Yake cewa dukiyar shi, ahalin shi da kuma ayyukan shi za su bi shi. Dukiyar shi da ahalin shi za su dawo su bar shi da ayyukan shi. The Prophet sallallahu alaihi wasallam categorically mentions that when the son of Adam passes away, three things escort him to the graveyard. Two return and they leave him with one. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said his wealth, his family, and his deeds would follow him. What will return would be his wealth and his family. He would not be buried with his wealth, and none of his family members would agree to be buried with him. What would remain with him would be his deeds. Now, part of the deeds is you giving out what Allah has given you. Daga cikin abubuwan da za su kasance tare da kai a cikin kabarin wanda za su taya ka zama shine abin da ka aikata. Abin da ka aikata kuma daga cikinsu akwai abin da ka bada. Tunda Allah ya umarce ka ka bayar, to ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, ki bada. Idan muka bayar sai ka ga makwabtanmu su ma ba su kwana da yunwa ba. A lokacin da makwabcinka zai kwana da yunwa, a lokacin da makwabciyarki za ta kwana da yunwa, to ki tabbatar lokaci zai iya kaiwa da duk wani abu na cutarwa za ta iya gani ta kyale ya cutar da ke ba tare da ta taimake ki ba, ba tare da ya taimake ka ba. So nawa muke gani idan an kama barayi, idan aka tambaye su me yasa kuke sata, wasu daga cikinsu za su ce abinci muke nema. Idan da abincin ya wadatu, to ba lallai bane su fada cikin wannan satan, duk da cewa Allah ya jarabci waɗansu ko kuma waɗansu sun jarabci kawunansu da sace-sacen, amma akwai wanda talauci ne yake sa su yin satan, kuma kasancewar makwabtansu zaka ga suna da abincin. To ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, idan Allah ya azurta ka, in Allah ya azurta ki, ki taimaka ma waɗanda suke kusa da ke. Wannan shi zai jawo zamantakewa kyakkyawa, wannan shi zai haskaka maka kabari, wannan shi zai sa ka samu tsira ranar gobe kiyama. So da yawa mukan yi la'akari da ibadoji da muke yi, sallah da muke yi, azumi da muke yi, aikin hajji da muke yi, zakka da muke bayarwa. To amma abun mamakin shine mafi yawancin waɗannan ayyuka da muke yi ba mu yin su ma yadda Allah maɗaukin sarki ya umarce mu. Amma idan ka cire ka bayar, ka bada, tunda ka bada shi kenan, ka yi abin da Allah maɗaukin sarki ya ce ka yi. Kuma ina da yaƙini so da yawa idan za mu bada sadaka zuciyarmu tsarkakakkiya ce, to sai ya kasance wannan abin da ka bayar ɗin shine sanadiyan tsiranka, ba sallanka ba, ba azuminka ba, ba hajjinka ba, ba zakkanka ba, a'a, sadakar da ka yi. O believers, most at times we make our ibadats, our prayers, our fasting, our zakat, our hajj as the hallmark that will lead us to Al-Jannah, that will lead us to salvation in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. When in reality, most at times those things we don't do them perfectly the way Allah subhanahu wa ta'ala wants us to do it. What would make you understand this is even the angels, after Allah subhanahu wa ta'ala has resurrected humanity, what they would say is, Ma abadnaka haqqa ibadatik. We have not worshipped you the way we are supposed to worship you. That is the angels of Allah subhanahu wa ta'ala, those that were created specifically to worship Allah. And they have done nothing until the day of judgment but worshiping Allah. But they would be saying to Allah, we've not done it the way we are supposed to do it. What about you and I, O believers? What about you and I? So giving out is one of those things that will lead to our salvation. O believers, I conclude this khutbah by reminding you of the ayah where Allah subhanahu wa ta'ala tells us how He multiplies for the one who gives out. Allah subhanahu wa ta'ala says, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Ya ku ‘yan uwa, zan rufe wannan huɗubar da ayar da Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana ruɓanya ma wanda ya bada domin shi. Allah yake cewa misalin wanda yake bayarwa domin Allah kamar wanda ya shuka ƙwaya ne, idan ta tashi fitowa sai ta fito da zangarniya, ta fito da kunnuwa guda bakwai, a kowane kunne ɗaya akwai 'ya'ya guda 100.
Sannan Allah yana ninka wa wanda ya yi nufi, domin Allah mai yalwa ne kuma masani ne. To idan ka bayar, ka gane cewa Allah maɗaukin sarki zai ninka maka. Kada mu manta yadda na faɗa a baya, Allah baya saba alkawarin shi. To tunda Allah baya saba alkawarin shi, idan kai naka, ka tabbatar Allah zai ruɓanya maka. Idan da zan ba da misalai bila adadin, bila adadin na yadda Allah maɗaukin sarki yake ninkawa wanda ya bada, wallahi ba za mu tashi daga nan ba sai mun kai dare. Amma ba misalan za mu bada ba. Allah subhanahu wa ta'ala says in that ayah, the likeness of the one who gives out for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala is like that very person who plants a seed, a single seed. And when it comes out, it comes out with seven ears. Each ear comes out with 100 seeds. And Allah multiplies for the one whom He wills. Why? Because Allah is wasi', is all-encompassing, al-alim, and the all-knowing. So give out for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah never breaks His promise. He would multiply for you. If I am to give examples of how Allah has multiplied for certain individuals, for you and I, wallahi, we would not conclude this khutbah until evening time. But we all understand this reality. Let us realize that people are living beside us, hungry, needing food, wanting to survive. So many people die out of hunger, but we sleep with our bellies full. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, he is not a believer, the one who sleeps satisfied while his neighbor sleeps hungry. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya da imani wanda zai kwanta cikin shi a ƙoshe amma makwabcin shi ya kwana da yunwa. Don haka mu bayar, sai Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a kan abin da muke da shi, sannan ya ruɓanya mana. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu. May Allah subhanahu wa ta'ala accept from us.